Wata ƙungiya a Najeriya ta zargi gwamnatin Kano da haddasa ƙiyayya da gaba tsakanin talakawa da gwamnatin tarayya. Ƙungiyar mai rajin samar da walwala a tsakanin talakawa da marasa galihu a Najeriya ta soki batun gwamnatin jihar Kano na sukar tsarin raba tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur a ƙasar naira biliyan 500. A wani rahoto da jaridar Daily Trust ta wallafa, ƙungiyar mai suna Welfare of Poor and Vulnerable Nigerians ta ce gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ta yi nazari akan tsarin da gwamnatin tarayya ta yi wajen raba tallafin ba. Gwamnan Kano ta bakin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam ya bayyana yayin wata ganawa da wata ƙungiya a Kano ranar Alhamis cewar akwai tsantsan nuna bambanci a cikin tsarin raba tallafin. Comrade Aminu Abdulsalam a yayin taron ya ce kuɗin da za a raba naira biliyan 500, jihar Legas kaɗai za ta karɓi kaso 47 na tallafin, yayin da shiyar kudu maso kudu za su karɓi kaso 17. Sauran jihohin kuwa a raba musu kason da yake ƙasa da 50, wanda shine mafi ƙaranci. Sai dai a wani bayani da coordinator ƙungiyar Mr. Sambo Dogo ya ce bai kamata a ce jihar Kano ce ta fitar da wannan sanarwa ba. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin Kano da fitar da bayani domin haddasa ƙiyayya da gaba tsakanin al'umma da gwamnatin tarayya. Sannan ƙungiyar ta alakanta batun da zance mara tushe tare da rashin tabbatarwa da kuma ƙarancin gogewar aiki wajen tabbatar da shi. Sanarwar ta ci gaba da cewa ya kamata gwamnatin Kano ta mayar da hankali domin fuskantar ayyukan ci gaba a jihar, amma sai ta fake da cin fuskar gwamnatin tarayya ta hanyar sukar tsarin tallafin da za ta bayar don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Bayanin ƙungiyar ya ci gaba da cewa yayin da suka ga sanarwar wadda sakataren yaɗa labaran mataimakin gwamnan ya fitar, sun girgiza ganin yadda gwamnatin Kano ta ce an tafka kuskure da take haƙƙin doka tare da nuna tsagwaron rashin dacewa wajen raba tallafin naira biliyan 500. Sanarwar da gwamnatin Kano ta yi ta yi kira ga hukumomi da masu ruwa da tsaki har ma da majalisar dokoki ta ƙasa da ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an ɗauki matakin da ya dace a kai. Ƙungiyar ta ce sam gwamnatin Kano bata fahimci tsarin ba, kuma sun tabbata shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai yi abin da ya saba wa doka ko kundin tsarin mulki ba. Sannan ƙungiyar ta ce gwamnatin Kano bata fahimci yadda tsarin mulki yake ba, a don haka take fata Allah ya kwaci jihar Kano daga shugabanci mara tsari, kuma za ta ci gaba da addu'a domin ganin Kano ta fita daga tsarin mulki mara fasali da alƙibla. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.